Baka taɓa mamakin wani abu ba? So tari idan ka faɗi wani abu a bakinka, ko ka yi hira kana son ka saya misali, yanzu misali sai ka yi hira kana son ka saya waya ko Tecno ko iPhone, ko kuma kana so ka saya kwamfuta, ko kuma kana son ka saya dutsen guga, kana shiga a cikin browser taka ko kuma a cikin Facebook naka ko kuma a Instagram ko wani wuri, sai ka ga talla abun nan. Baka taɓa mamakin wannan ba? To shin ko ka san yadda hakan take faruwa? Hakan tana faruwa ne saboda sakamakon akwai application ɗin da kake da cikin waya, ma'ana application, waɗanda wannan application ɗin ka riga ka ba su dama a cikin wayanka, abin da ake ce ma permission. Sannan wannan permission da ka ba su, ka ba su damar su riƙa ɗaukan bayanan wasu hirar da kake yi. Misali, akwai lokacin da za ka ga kana riƙe da wayanka sai ka ce, "Kai, ina so in sai takalma Canvas masu suna kaza." Wani lokacin kawai kana shiga Facebook sai ka riƙa ganin tallar waɗannan takalma a ƙasan bidiyon wasu. Ba asiri ba ne, akwai abin da ake kira target ads. Wanda wannan target ads ɗin yana amfani ta hanya biyu, ko ta hanyar kana da application ɗin da ka riga ka ba su abin da ake ce ma permission, ta nan za ka iya samun waɗannan. Ko kuma wataƙila ta hanyar abin da kake shiga, misali kai ne sai ka je a wani website kawai ko kuma a cikin Facebook sai ka ga ana tallar Bet Naija, sai ka tsaya ko ta ƙaramin bidiyo da za ka gani ta zo, duk da ba dole sai tallar Bet Naija, akwai na bidiyo, akwai na Indomie, akwai na TomTom. Kana shiga, to ta hanyar haka waɗannan abubuwan suke gane karatun cewa, suke gane cewa ga abin da kake so. Na san wannan ma zai ɗarme maka na biyun wanda zan gaya ma. Ka san da cewa ta hanyar wayan nan da kake riƙe za a iya a gane halinka, za a iya a gane me kake so, za a iya gane meye ne cikin ranka? Na san wannan abu ne wanda zai iya baka mamaki, kusan zan ce kuma abu ne wanda zai iya ɗaure maka kai. To abu ne mai iya yiwuwa. In kuma kana so ka gane hakan za ta iya faruwa, ina so ka je ka nemi wayan malami wanda an malami, sai ka nemi wayar gaye wanda yake gaye, sai kowacce ka kunna mata data ka ƙyale ta. Irin tallolin da za su shiga, abin da ake kira ads, ta hanyar su za ka iya gane waye ne wannan mutumin. Saboda misali idan wayan malami ne, za ka iya ganin talla ko da na application ne, za ka ga talla application na kiran sallah suna ta shigowa da dai sauransu. Ko kuma tallar ga wani Alƙur'ani application an yi. Amma ka ga wayar wancan abokin nawa, wancan gayan, za ka iya ganin ga abubuwa nan suna ta faɗuwa waɗanda dai in dai kana da Android na san za ka iya sanin wasu abubuwan da nake magana a kansu. Idan kana so ka raba kanka da wannan ads, idan ka shiga cikin setting wayanka ɓangaren Gmail, akwai abin da ake ce ma ad personalization, shi za ka je ka rufe. Idan ka rufe shi, a nan za ka iya samun sauƙin ads ɗin da zai iya shigo ma a cikin wayanka. Sannan sai ka je ka rufe abin da ake ce ma app permission, wanda akwai wasu application da ka riga ka ba dama cewa su riƙa ɗaukar bayananka. Baka taɓa lura da wani website idan za ka shiga yana ce ma za ka yi accepting ɗin cookies, wanda cookies yana karatu daga abin da kake nema ne? Yanda ka san fa sani ne ba ku ba mutane, wayan nan fa da kake riƙe tana karatun halayyarka, tana karatun me kake so, sannan ina ka je, me kake yi, ƙarfe nawa kake zuwa wuri kaza, wani lokaci ka ɓata lokaci. Bancin ta karanci wannan, sannan tana karatun kai kanka a cikinta, a wani application ka ɓata lokaci, duka wannan lissafe lissafen tana yi ne. Sannan ta nema kanta lissafin a wani lokaci ka kunna ta. Bancin wannan, to kuma tana lissafin kowane application da ka riga ka kunna, a wani lokaci ka kunna shi, sannan kuma wani aiki kai a cikin shi, wace daɗewa ka yi, sannan wayar da kake yawo da ita a cikin garin da kake yawo da ita, shin yawon nan da kake yi a ina ka je, a ƙarfe nawa ka je wuri kaza, da misalin ƙarfe nawa ka je wuri kaza. Duka waɗannan lissafe lissafen wayar da kake riƙe tana waɗannan abubuwan. Na san abin zai iya ɗan baka mamaki, to wannan ba abun mamaki ba ne. To wannan kaɗan daga wayar da kake riƙe kenan. To idan dai har wayarka za ta iya irin wannan lissafe lissafen, waya ce wadda mutum ya yi ta, shi kuma mutumin nan Allah ya yi shi, shi kuma Allah sai ya ƙirƙiri abu biyu, mala'iku biyu waɗanda suke kula da halayyarka, suke kula da ayyukanka, waɗanda kuma kai baka tunani a kansu. Yanzu maganar da na yi na cewa wayarka za ta iya ɗaukar bayananka zai iya hirgita ka. Amma mala'ikun da suke tare da kai suna rubuta aikinka na ƙwarai da na banza, ba za ka ji tsoronsu ba. Sai wannan wayar da nake gaya ma tana ɗauka bayananka. Wato kai ka fi jin tsoron bayananka waɗanda waya take ɗauka bisa ga bayananka waɗanda za a kai ma Allah. Waɗannan bayanan da ake ɗauka, ka sani iyakarsu A kai su a kamfani, a riƙa kuma kasuwanci da su. Saboda yanzu duk danne dannen wayar da kake kai, ka ɗauka kawai duk danne dannen da wayan kake a banza yake ta yawo. To ana karatun duka abin da kake research. Hasali babu wani abu da ɓoye akan waya, ka dai iya abin da kai kuma ka sani, duk abin da kai ana gani. Babu wani sirri akan harkar wayan nan da kake riƙe, ba ta da sirri. Duk abin da kake ana gani. In kuma ka san kana so ka san ana gani, ƙaramin misali, baka taɓa jin an ce an yi tracking ɗin wani ba? To kaɗan kenan. To kamfanoni da suke ba da talla da kamfanoni da suke abu suna neman data na 'yan Afirka ko data ta 'yan Najeriya. Yanzu misali, idan kana da kuɗi, kana iya zuwa sai ka ce ma kamfanin Google, "To ni ina so a bani bayanan 'yan Ghana." To misali, duk tallar da za a ɗora za ta riƙa shiga cikin bayanan 'yan Ghana. Bayanan 'yan Ghana nan kuma, ta hanyar wannan cookies ɗin da ake samu, za a iya gane a ce mutum miliyan kaza sun fi son, suna son su ga misali kaman, bari in yi ƙaramin misali, sun yi son su dai kawai kowace talla ce su ga kamar tallan mota Land Rover kala kaza. To da hanyar wannan bayanan za a gane me suke so a burin su, menene burin su. Abin yana da tsayi, sai a bidiyo na gaba zan yi muku bayani, za ku gane. Haka ba za ku gane ba.